Allah kaɗai ya san adadin waɗanda aka kayar jiya. Allah kaɗai ya san iya gidajen da aka kware mai rufi. Allah kaɗai ya san iya gidajen da aka ɗaga ma rufi. To ina gaya maka, waɗanda ke da gidajen kenan a gidansu aka ɗaga rufin ruwa, ɗakin su yayi ruwa. Ina ga wanda aka ƙone garinsa yana zaune a firamare, a filin firamare, ina ga wannan? Tambaye ka nake, kayi tunanin wannan? Shi da matansa guda uku da yayansa guda 15, duka suna cikin ajin firamare, aji kuma ba wai aji ɗaya za a bashi ba shi da iyalin shi, a'a, wancan da nashi matan, wancan da nashi matan, duka an kawo an haɗa. ‘Ya'yanka cikin gidanka, ya kake ji in ana ruwa? Yaya tashi hankalin da ke fuskantar ka? Yau ga wasu bayan Allah haka kawai, wasu shaidanu haka kawai, wasu tsinannu haka kawai, wasu la'anannu wulaƙattutu sun hana masu zaman lafiya, sun hana masu kwanciyar hankali, sun hana masu natsuwa. Ya Ubangiji, yadda suka hana su zaman lafiya, Allah su ma kar ka ba su zauna lafiya. Allah, yadda suka hana ma waɗancan bayin naka jin daɗi, Allah su ma ka haramta masu jin daɗin duniya da lahira. Abun akwai takeici, gwamma mu mu rasa rayuwarmu a ta wannan tafarkin, gwamma mu faɗi laifin da ake wa Allah don wanda yake laifin ya ji ya gyara. Idan ba zai gyara ba, ya ɗau irin matakin da mutanen Annabi Ibrahim suka ɗauka a kanmu. Shi ne kawai. Na san kuna ji. Don me waɗanda ke ɗaure makogin suna nan tare da mu, da su muke kwana, da su muke tashi, da su ake alhini da jaje, dukkanin abin da ake da su ake. Na san kuna ji na, ku je ku gaya musu, ku ba da makama zo a kashe ni, wallahi na shirya. Na fi tsoron Allah fiye da kowa. Duk wanda yawa waɗancan bayan Allah sila ta shiga halin ni'yasu, ya Ubangiji ka hana shi zaman lafiya. Allah ka tashi hankulansu, Allah ka tashi hankulansu, Allah ka tashi hankulansu. Ya Allah, waɗannan bayinka ne. Allah ta'ala ka sa masu mafita, Allah ka sa masu mafita. Mu da muke cikin birnin fa ba mu tsira ba fa. Idan an ƙare da ƙauye, me tunaninka? Bini za a shigo. Kuma in tambaye ka, da dukkaninmu kowa da ke zaune cikin masallacin a ce ya tashi yayi bayani, shin wannan abin da ke faruwa a Faskari, Safana, Ɗan Musa, Sabuwa, Ƙanƙara, Batsari, Jibiya, Matazu da makamantansu, Kafur, ka gane ko, da kowa a ce ya tashi yayi bayanin irin yadda wannan matsalar ta shafe shi directly or indirectly, mana kai tsaye ko ta haka haka. Idan dai bai shafi ɗanka ba ko matanka, to ya shafi sirikinka. Idan bai shafi sirikinka, ya shafi abokinka, ko abokin hudarka ta kasuwa, ko abokin ko abokin aikinka na gwamnati, ko abokin nomanka, ko ba wanda abin nan bai shafa ba. To idan mun kame bakinmu a yau tare da cewa Allah ya sakan mana shi, wallahi billahi Allah zai tambaye mu ranar gobe kiyama. Duk wani malamin da Allah ya ba ƙarfin faɗa a jiya, taso ya faɗi gaskiya, ya kuma faɗa, sai dai idan za a ƙarar da mu duka, to a ƙarar da mu. Kuma ko saura su fito su mara baya ko kar su mara baya, mu dai muna yi. Kuma abin da muke faɗa a nan ba wai wani muke tsananta ba, a'a, addu'a muke yi. Idan kai da kake kallo na ko kake sauraro na kana daga cikin waɗancan mugayen, Allah ta'ala ya kashe mana kai. Shine kawai. Ni ban zage ka ba, ka gane yayi, ban ci zarafinka, ban ci mutuncinka ba, addu'a na yi, saboda ban da abin da ya wuce addu'ar, ba mu da abin da ya wuce addu'a. Qul ma ya'ba'u bikum rabbi laula du'a'ukum wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum. Wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'wata da'i idza da'an falyastajibu li wa liyu'minu bi la'allahum yarshudun. Amma mu kalli wannan ayar da na kawo ƙarshe, shi yasa na kawo ta ƙarshe. Falyastajibu li, Kafin in karɓa ma bawa na kiran neman ya fara karɓa na wani kiran. Ba ta yiwa mu zo mu ta kwararar da hawaye, muna kuka, muna tumurmusa a cikin ƙasa, muna kuka, muna roƙon Allah iyaye mana, tare da cewa muna aikata ayyukan masha'a. Ana aikata ayyukan asha, ana aikata baɗala, ana aikata, ana aikata, ana aikata, ana aikata. Jiya ko shekaran jiya in kaga irin abin da ya faru, in kai nan wajen Luna ɗin Alaji, in kaga irin taron da suka tara na baɗala, taron iskanci da karuwai da 'yan daudu, ana irin wannan baɗalar, kuma za a roƙi Allah, ya Allah zai kalle mu? Ta yaya Allah zai kalle mu? Mu kalli maganar fa. Alal akalli duk wasu gidajen da ake aikata masha a garin nan suna ƙarƙashin gwamnatin jihar Katsina ne. To ko ɗan temporary a nuna ma Allah, a ɗan ma Allah rufa rufa, ko rufa rufa ne, a ɗan rufe su na mako 4 ko 5, a rufe wuraren baɗalan na wata 1 ko 2, a ce an daina, sannan a zo a ma Allah addu'a, a roƙi Allah ɗin. Ma ba ta yiwa can ana baɗala, nan kuma ana roƙon Allah, Allah kai lemu fa. Allah ka shige mana gaba, Allah ka iya mana da iyawarka. Allah mun tuba, Allah mun tuba, Allah mun tuba, Allah ka yafe mana, Allah ka yaye mana, Allah ka ɗauke mana wannan musiba. Dole ne mu faɗa, dole ne mu faɗa. Wa innakum latamurruna alaihim musbihin wa billayl. Kuna shuɗewa ta inda aka kashe mutanen annabi wa annabi Lut da safiya haka da yammaci, cikin dare ku zo ku wuce, amma ba ku ɗau haske ba. Allah ce afala ta'qilun, ashe ba ku da hankali? Ashe mai hankali ne kawai zai iya ɗauka haske ga na gaba da shi. Ana ta kayya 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 kayya, mutanen nan da ya kamata a kula. In Fulani ne, ai Fulani, mu Fulaninmu na nan ba su da kitso, mu Fulaninmu na nan ba su da, ba su da, a dai duba dai. Duk waɗanda ake kama mu mun taɓa ganin ma masu kitso? Ni dai ban taɓa ganin mai kitso ba cikin waɗanda ake kamawa. Sannan idan an kama su ba a hukunci, sakin su ake. Abin kunyar da ya faru a nan jihar Katsina, abin kunyar da ya faru, abin Allah wadai ga janibin shari'a ta ɓangaren jihar Katsina, ɓarayin mutane waɗanda suka kidnapping shehin malami Aramma, Aramma Sheikh wane ne? Ahmad Suleiman, wanda suka kidnapping ɗinsa bisa hanyar me? Hanyar Shemi. Wai sai ga su wai an ba da belin su a Katsina, wai an ba da belin su, ba a zo na shari'a ba aka ba da belin su. Kuma alƙalin alƙalai na jihar Katsina shi yasa hannu aka sake su. A jihar Katsina barayin da ake kamawa sakin su ake, ba a ɗaukar mataki, ba a yanke hukunci. Ta yaya ne gobe wani ba zai aikata ba? Don me Allah ya saukar da haddi? Don ya zama ibra. Da aka tashi yin haddin ma aka ce wal yashhad azabahuma ta'ifatun minal mu'minin. In an tashi ba rufa rufa za a yi ba, a tara ta'ifa ta mu'minai su zo su sa ido. Shi yasa wani lokaci mu ce gwamma ma mulkin sojan da wannan na siyasar. Lokacin mulkin soja kan idan mu an kama 'yan fashi ake gayya aje can filin can can a bainar jama'a, he an yi shela da ya kuwa kowa ya taru a gaban jama'a, za a zo he an maku interview waɗanda suke 'yan fashin, he an tambaye su laifin mai kai kaza da kaza, wace wasici zaka bayar kaza da kaza, zaka iya laƙana kalma koko. In an gama wannan a kawo 'yan sanda ko sojoji masu rawar daji su zo su gama rawar su bindige waɗannan. Shin an taɓa yi ko ba a taɓa yi ba? To amma yanzu ana yi? Kuma sai ku ga mana kuna neman zaman lafiya, wallahi ba kwa neman mu zauna lafiya. Idan kuna neman mu zauna lafiya to ku ɗau matakin hukunci kan duk wanda aka kama da laifi. Shine kawai. Yanzu ka kalli abin da ke faruwa yanzu, abin da ya shafi fyaɗe, fyaɗe da ake wa 'ya'yan mutane, yara ƙanana ana masu fyaɗe. Gwamnatin jihar Katsina ta yi doka cewa duk wanda aka kama da laifin fyaɗe hukuncinsa kisa ne. An yi dokar a rubuce, don Allah an taɓa kashe mutum ɗaya? Daga January zuwa wannan watan da muke ciki na June, wata nawa kenan? Wata 6, an samu kes ɗin fyaɗe a jihar Katsina sama da 200. Mutum nawa aka yanke ma hukunci?
Wa aka kashe? Kun kashe ne kun ga an daina yi? Ku ɗau matakin zartar da doka akan duk wanda ya yi laifi. Shi ne abin da za a yi a zauna lafiya. Shi ne ko abin da za a yi wata a samu mafita. Abin da Allah ta'ala ya gaya mana, wa lakum fil qisasi hayatun ya ulil albabi la'allakum tattaqun. Wa lakum fil qisasi hayat. Allah ce kuna da kyakkyawar rayuwa a cikin lamarin qisasi ya ulil albab, ya kuma abota hankula. Mai hankali ne kaɗai zai iya gane cewa in mutum ya kashe a kashe shi. Idan na san in na kashe za a kashe ni, ina son rayuwata, ba zan taɓa wancan ba. Don in tsare mutunci na da kimata da darajata da rayuwata, ba zan taɓa wancan ba. To amma na san ko na kashe, na kashe banza. To me zai hana ni kashewa? A zartar da doka, ba wai a riƙa yanke hukunci kan masu laifi. Amma wallahi billahi allazi la ilaha illa huwa, in ba wannan matakin kuka ɗauka ba, babu ran da za ku yi nasara a mulkin ku. Kuma wallahi billahi allazi la ilaha illa huwa yana nan rubuce, in kun sauka sai tarihi ya ba da labarin abin da kuka yi. Kuma sannan wallahi billahi allazi la ilaha illa huwa, ranar gobe kiyama sai Allah ya tsaye da ku gaban sa ya tambaye ku dan me kuka yi haka. Yan uwa, ayi ta haƙuri. Idan kiɗa ya canza, dole rawa ta canza. Ma damar aka canza kiɗa, rawa ta ki canza, to an shiga layin hauka. Me ta haƙuri, ƙila in na zo na zauna a karatu na kaji na saki layi, na hau wani layi ina faɗin yadda aka yi. Ka yi haƙuri. Haka yanayin yake, hakan kuma lokacin ya nuna. Idan za mu zo mu yi ta jan ayan nan muna fasara, muna kallon ana laifi, don fa mu faɗi laifin al'umma, Allah ya aje mu wannan matsayin. Idan za mu yi ta karatun mu na wuce ba ma faɗan laifin, to Allah zai tambaye mu. Ƙila wani zai yi tunanin, to ƙila dai lokacin malam ba haka yayi ba. Shi malam ba ruwan shi, ya zo karatun shi yake tashi, ba ruwan shi da kowa. Anya kuwa da ruwan shi da kowa. Da ruwan shi da kowa. La shakka idan lokacin malam ne ake irin wannan, to taimako ne, kamar yadda kullum nake faɗa, taimako ne Allah ya masa, shi ya ɗauke shi. Mu zuciya ta mu ita ce za ta iya ɗauka. Muna gani, kuma mu ne za mu iya fitowa mai irin wannan ɗin a wannan lokacin. Ba wani abin da Allah ke yi by mistake, komai Allah ya yi daidai ne. Na ba ku kisar a nan, na ba ku labari na komai Allah ya yi daidai ne tsakanin sarki da bafadansa, komai Allah ya yi daidai ne. Kuma kun gamsu komai Allah ya yi daidai ne ko? To wannan maganar da nake yi yanzu, Allah ya san za a kashe, yasa ya kawo ni har nake yin ta. Maganar nan da nake, shin aiki ne nake ko ba aiki ba? To wannan maganar da nake na daga cikin abin da Allah ya halitta. Na daga cikin halittar Allah. Allah ne ya faɗa jiya jiya ne muka karanta. Me muka karanta? Wallahu khalaqakum wama ta'malun. Allah subhanahu wataala shine wanda ya halice ku da aikin da ma kuke, Allah shi yayi shi. Wannan shine iya abin da za a iya yi, shine a rufe masallacin mai ko? To in an rufe masallacin, bakin fa yana nan. Za mu fita mu ci gaba da faɗa, muna yaɗawa a kafar intanet, duniya ta gani. Idan ka kama mu ka ɗaure, kuma duniya ma ta shaidi ka aikata ba daidai ba, za ta maka Allah waje, sannan Allah ma zai tsine ma albarka. Shine kawai. Babu wani abin da za ka kai nasara kan waye, babu shi. Mewa Allah dan banga siyasa ya yadda a kashe shi a banga siyasa safa. Kana kallon yadda 'yan banga siyasa za su haɗu da juna, kowa ya zara makami a ita karab karab, wannan ya kashe wannan, wannan na kallo an kashe ɗan uwansa amma ya kai hari. Aljanna suke nema? Banga siyasa ce, ɗan banga siyasa ya ba da rayuwarsa a banza aka kashe, sai mu. Wallahi duk wanda ya yi ƙauran rayuwarsa ya ƙi ba Allah, Allah zai tambaye shi ranar gobe kiyama. Duk wanda kaga Allah ya akwai dalilin da yasa Allah ya yi shi.
Kuma in kaga wani Allah ya shi da zafi, akwai amfanin zafin. Ni da haka Allah yi ni. Su Malam Mukutar, su Malam Muhammad Amin, Allah ƙara masu lafiya. Su an yi su ne inda ake neman sulhu. Su je mu kuma inda za a aika ruwan zafi, to a bani ni in kai shi wallahi. Illa iyaka. Yawwa. Saboda haka muna faɗa, shawarwari ne, idan ana buƙatar a magance matsalar tsaro a jihar Katsina, a ɗauki ba ma a Najeriya, to a ɗau matakin yanke hukunci wa duk wanda ya taka doka. Shine kawai. In an yi wannan za a tsira, za a sha. In ko ba haka ba, to babu ran da za mu fita cikin wannan yanayin. Allah ta'ala ka fidda mu. Allah ka sa mana mafita. Allah ka sa mana mafita. Allah kana gani kan idan ka komai ke faruwa. Allah kai kaɗai muke kawo kukan mu zuwa gare ka. Allah ka yaye mana. Aya ta 138 nan za mu kwana. Sadaqallahu alazim. Abin da muka karanta zan daidai, Allah ka ba mu lada. Kuskure da muka saboda ƙarancin sani, Allah ta'ala ka mana afuwa. Marasa lafiya daga cikin gida ko asibiti, Allah ba su lafiya. Masu lafiya, Allah ka azurta mu da bauta maka yadda kake buƙata. Iyayen da suka yi mana sila zuwa wannan duniya, waɗanda suka rasu, Allah ka ji kansu. Masu rayuwa da mu da muke tare da su, Allah ka mana arzikin cikawa da imani. Yan kasuwan marasa jari, Allah ka ba su jari. Masu jari hannu ƙarami ne ko babba, Allah ka ba su ciniki mai albarka. Ma'aikatan gwamnati daga cikin, Allah ka musu ci gaba. Mu ɗalibai da muke bisa hanyar neman ilimi, Allah ka ba mu ilimi mai amfani a gare mu duniya da lahira. Waɗanda ba su da gidajen kansu, Allah ka ba su. Wanda suke da shi, Allah ƙara musu. Masu ƙarancin sutura, Allah ka wadata su da ita. Wanda suke da ita, Allah ƙara musu. Yan kasuwa da suke zauna cikin shagunan haya, Allah ka hore musu nasu. Wanda suke zauna cikin nasu, Allah ƙara musu. Dukkanin mu kowa da hanyar neman sa ta alkhairi.